Assalamu alaikum warahmatullah. Tun jiya da Tamgak nan namu na Nijar, motan yaƙin nan ta hito, wasu mutane suka zo suna karamtar da abun, wai wannan wani abu ne wanda wa ma zai shiga, ta ya ne za a bar soja abu buɗe. To ku diba wannan da kuke gani na ƙasar Amurka ne, wannan mai biyo mushi na China ne, wannan mai biyo mushi Egypt ne, wannan kuma mai biyo mushi Faransa ne. Ku diba na Faransa, kamar wata tsohuwar kamiyon kin noma ce aka gyara. Ku diba na ƙasar Rasha. To ba wai kawo na ƙasar Rasha a ƙarshe ba. Wannan abin da kuke gani na ƙasar Rasha yana cikin abu da suke aiki da shi a yaƙin su da Ukraine na yaƙi na ƙasa. Yaƙi da motocin yaƙi kala-kala ne. Tamgak Wangara nan da aka hido shi na Niger, cikin ma bayanin description kin shi aka ce an yi shi ne don ya tayi da yanayin Sahel, yanayin mu cikin daji ne da cikin desert, da wa'annan ake aiki, ake cimma 'yan ta'adda, ake kawo tsaro. Kan mu bari rudanin wanda suke kin kasan mu, wanda ba su san mai abun kirki, su zo su riƙa yaudaran mu. Wannan ci gaba ne na kirki ga ƙasar mu Niger, ga Sahel. Muna kirkira kayan tsaron mu a cikin ƙasa. Masu hitawa suna kaskanta abun ko suna so su nuna ma 'yan ƙasa kamar ba wani abun kirki ba ne. Wasunsu da su aka yi mulki shekara kusan 35 zuwa 40 na demokrasin, amma ba su ƙirƙiro ko takalmin soji ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh al'umma, wanga saƙo ne mai matuƙar mahimmanci da dukkan matashin Niger wanda ya san abun da yake kuma wanda ile d'accord avec moi. Kun ga waɗannan motocin na sojawa waɗanda aka ƙirƙira a Niger, waɗanda ake yi aka kuma haɗa a Niger, kuma made in Niger a 100% da ake ƙirƙira. Muna tura saƙonmu da shugaban ƙasa, muna tura saƙonmu da ministan cikin gida, da ministocin harkar kasuwanci, da ministocin harkar ƙirƙire-ƙirƙirar sauransu. Mu matasan Niger, wato muna buƙatar a ba mu dama, ko ma ba a biya, mu saka mu ma mu ba da namu contribution akan waɗannan harkar ƙere-ƙeren. Ni wallahi na ɗauki alƙawari, in dai an bani dama, wallahi zan dawo Niger, billahi lazi la ilaha illa hu, in ba da nawa contribution wajen harkar waɗannan ƙere-ƙeren. Tun jiya bidiyon da ni yi, na ga mutane na ta cewa, "Habibu, ai mun sha faɗa maka ka dawo Niger, ka dawo Niger, ka shiga waɗannan ƙere-ƙeren da kake yi a Turai." To wallahi ni ina ba da goyon baya na wa 100%, kuma na tabbatar da duk matasan Niger kin da za su iya ba da nasu goyon baya akan waɗannan ƙere-ƙere ɗin. Waɗansu masu soudure ne, waɗansu electricien ne, waɗansu technicien ne, waɗansu montage ne suke yi, waɗansu fabrica, waɗansu duka dai abun da ya dace. Wallahi ni ina iya ba da lokaci na daga shekara 1, shekara 2 har shekara 3, mu ba da namu contribution wajen haɗa waɗannan haɗa-haɗan motocin da ƙere-ƙeren motocin. Ni dai gani candidat, na ba da tawa ƙuri'a, kuma in yau an ka kira ni, wallahi yau ina démissionner a inda nake, wallahi in zo Niger kuma in ba da nawa gudunmawa akan waɗannan ƙere-ƙeren. Kenan matasa, muna kira gare ku, wannan bidiyon namu ne, na wakilci dukkan matasan Niger. A biɗe su waɗanda suke ƙasashe daban-daban, waɗanda sun iya waɗannan ƙere-ƙeren, waɗansu dessin suka iya na ƙere-ƙeren motoci da motocin zamani da ƙyan adaidaita sahu ma, hatta an adaidaita sahun ga na banza, yau in aka ce za a yi shi made in Niger, maimakon a so shi da wata ƙasa, yana coûter kusan miliyon nawa, 'yan miliyon 500 ko 'yan miliyon 600 ne. Mu ma karan kanmu cikin gida muna iya ƙirƙira shi. In dai za a ƙirƙira waɗannan motocin na sojawa, mu ma muna iya ƙirƙira namu ƙyan adaidaita sahu. Dan Allah a taimaka ma ƙasa, a taimaka ma matasan nan. Dan Allah a taimaka ma ƙasa, a taimaka ma matasan nan. Dan wallahi rayuwukan da muke, rayuwar da muke yi ƙasashen waje, ana samun kuɗi ya, amma menene za mu mu ma mu je mu ba da namu contribution game da ƙasanmu? Duk wanda yake d'accord, ku tura wannan bidiyo ɗin ya kai da dukkan kunnuwan manya. Na tabbatar da suna kallo na, suna saurare na. Duk wani shirmen da muke wannan mu aje shi gehe. Yanzu batun ƙasa ne ake, batun zancen ƙasa ne, batun mu zaka mu gina ƙasarmu da kanmu da kanmu ne. Zaman ƙasashen waɗansu ya ishe mu, in ma kuɗi na yake samu ko menene, a ho mu kai mu gina tamu ƙasar don saboda 'yan bayan mu su ji daɗin ta gobe. Barakallahu fikum. Partagez la vidéo, les gars.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ina so ku min sharing kin wani bidiyo. Zan kafe muku wasu hotuna na wasu mutane. Zabarma ne mazauna garin Maradi, suna cikin kasuwar Maradi, suna da shaguna a cikin kasuwar Maradi. To sun yi publier wani bidiyo cewa ga shagunan suna an rufe, amma an bar Hausawa sun buɗe.
Amma su saboda suna Zabarma ba 'yan gari ba, an rufe musu shaguna. To ina kira ga gwamnatin Maraɗi da mayarkin da yake wannan yanki na kasuwar Maraɗi da a tantance, a yi bincike, domin wannan abun da suka faɗa magana ce wadda bata cancanta a ce ɗan Nijar ya fito yana faɗinta ba, domin magana ce wadda tana da wata matsala a cikinta. An bar Bahaushe ya buɗe, kai saboda ba ɗan gari ba ne, kai ba Bahaushe ne ba, an rufe maka naka. To muna so gwamnati ta yi bincike akan wannan abun, domin wannan magana tasu akwai fitina a cikinta. Magana ce wadda bata cancanta a ce ɗan Nijar ya fito ya irin wannan magana ba. Don ka dole muna kira ga CNSP, muna kira ga gwamnan Maraɗi ya tabbatar da ya tantance me yake faruwa. Za mu ɗora muku hotunan wa'annan mutanen. Za mu ɗora muku hotunan su ku gansu, su masu wannan magana wanda suka yaɗa ta, domin duk waɗanda suke cikin kasuwar in suka zo za su iya gane waɗannan mutane, za su iya sani su. Allah shi muna jagora. A gaggauta a sharing kin wannan bidiyo domin shugabanni su gani, domin taka ma irin wannan kalaman birki, domin ɗaukan mataki na bincike na gano su waye suke da silar wannan har suka zama sanadin da su suka fito suna faɗin wannan magana. Shin magana suke faɗa gaskiya ne, ko sun faɗi maganar ne son zuciyarsu, ko sun ɓoye wani abu? Muna so gwamnati ta gaggauta bincike domin taka ma irin wannan al'amari birki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'umma, labari da ɗumi-ɗumin shi. Wannan a ƙasar Burkina Faso ne, hukumar custom sun kama motoci, manya-manyan motoci da kaya da baburka, mashinuka 700 Absonic da waɗansu kalan mashinuka 400, kusan mashin 1000. Waɗanda an kama su, direbobin an ce su je su kawo waɗanda suke da kaya ɗin aka shigo da su a Burkina Faso, ba a san ko na suwa ne ba. Su hukumomin custom ce nan, hukumomin douane na Burkina Faso sun ba yanke shawarar cewa waɗannan kayan za su riƙe su, za su miƙa su da sojawan ƙasatin don saboda yaƙi da ta'addanci. So wannan abun da muke gaya ma al'umma cewa akwai 'yan kasuwa, akwai masu kuɗaɗe waɗanda suke kama ma ƴan ta'adda da ta'addanci cikin yankinmu na Sahel da yankinmu na arewacin Najeriya. Hankalinka alƙalinka. Dama mu mun sani da cewa waɗannan 'yan ta'adda ɗin akwai waɗanda suke kama musu, kuma akwai waɗanda suke ɗarme musu gindi da dukkan wannan ta'addancin da suke yi cikin wannan yankin. An kama waɗannan kayan, ana neman masu su, masu su sun kasa zowa. Yanzu tsakaninku da Allah, kayan da sun kai na miliyon 700 faran sefa, miliyon 700 faran sefa ɗin nan, miliyar in an ka haɗa da duwan kenan, kayan takardunsu da sarwansu da awo da sarwansu, suna kamawa kusan miliyar 1, in ji shi wannan shugaban kwastam ɗin, waɗanda suka kama waɗannan kayan tun 7 da watan Afrilu, wata ɗaya da wani abu ce na ana neman kaya, ga kaya aka ce babu masu su. Alhamdulillah, addu'o'in al'umman musulmi da muke yi ma waɗannan yankunonin suna nan da ci. Gaskiya ya kamata mu dawo akan hankalin kanmu. Ƙasashen nan namu su ne ƙasashenmu. Ci gaban da ake samu a cikin waɗannan ƙasashen ba a nunawa, sai dai koma baya. Allah ya kama ma ƙasashenmu, Allah ya sa waɗannan shugabannin namu da suke yaƙi da ta'addanci, Allah ya kama musu. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ciao.
Masha Allahu, kamar yadda kuka gani sama wannan image, shugaban ƙasa da kai ne, Général d'armée Abdourahamane Tchiani, ya ba da lamba ta yabo ga Saddam Khalifa Haftar zuwan shi a Nijar kenan. Kamar yadda kuka gani, inda ake karanta takardu dangane da irin rawar da za su iya takawa wajen kama ma Nijar na harakar tsaro. Zuwan shi a ƙasar Nijar ya zo ne don su kama ma Nijar bisa ga harakar abin da ya shahi tsaro. Kun san duka iyakan Nijar da Libya, baban wannan da ya zo wanda ake ce ma Khalifa Haftar, ɗan ɗan shi Saddam Khalifa Haftar, ya ce za su kama ma Nijar bisa ga haraka cooperation ta haraka soji dangane da tsaro. Inda kamar yadda kuka gani ake karanta takarda har aka ba shi lamba ta yabo ga shugaban ƙasar mai daraja Abdourahamane Tchiani. Wancan da kuke gani na gehe wanda yake tarjam da Larabci, wanda yake faɗa mai da Larabci, ba ɓatattar huska ce ba, consul ne wanda yi zama nan Libi. Consul ne wanda yi zama Libi, wanda aka ɗoke shi gabanin tun lokacin da aka ɗoke shi zuwa Lokacin da aka yi wannan le 26 juillet. To shine yake tarjam, yake fassarawa da Larabci ga abin da ake faɗawa ga irin babbar gala da kuma yabo da ku sani duk wani makami da shike shiga cikin ƙasashenmu na Sahel, to suna shigo muna ne ta hanyar Algeria da hanyar Libya, saboda Sahara ce mai tsawo. Sannan kuma ita ƙasar Libya, shi baban wannan wanda ake ce ma Khalifa Haftar shine ai riƙe da yankin su Sabaha, yankin su Gatura, yankin duka inda yawanci muke da iyaka da su. Sun ce za su kama ma Nijar ne akan yaƙi da ta'addanci, da duk wani abu da zai shiga cikin ƙasar Nijar, to za su daƙile wannan abu, za su hana wannan abu ya shiga cikin ƙasar Nijar. Ko wani makami ne, ko kuma waɗanda suke ƙasar Libya suke ƙulla ma Nijar sherin, to suka ce za su yaƙi waɗannan mutane kuma za su kama waɗannan mutane. Wannan abu ne wanda ya kamata mu yaba shi. Wanda wannan mun sani duk ƙasa wadda ke da maƙwabta da ita, aka samu wasu ɗaiɗaikun mutane waɗanda suke ƙulla sherin, ana shiga da makamai lalaku, ana ta'addanci a cikin ƙasa, to haka samu wannan mutum ya ce zai kamawa ya yaƙi waɗannan mutane a gudu tare a tsira tare. Kenan kaga wannan abu sai mu ce abu ne na alfahari gare mu, abu ne wanda ya kamata mu yaba. Ba na an ka tsaya ba, akwai abin da ya shahi harkar kasuwanci da na tattalin arziki, duka an zo an yi yarjejeniya da ƙasar Libya. Da abubuwan da ya kamata a kan duk wani abin da zai cuta ma ƙasar Libya, to Niger tana iya daƙile wannan abu, ba za a cuta ma ƙasar Libya ba. Duk wani abin da zai cuta ma ƙasar Niger, to Libya ba za ta raida a cuta ma ƙasar Niger ba. Wannan sai mu ce mun ji daɗin wannan abubuwa da aka yi. Shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya saka mai da alheri, Allah ya kare shi daga shirin maƙiya, Allah ya aza shi bisa maƙiyan shi wanda ya sani da wanda bai sani ba. Allah ya ɗaukaka darajar wannan shugaban ƙasa gwarzo wanda ya zaka garkuwar talakawan Nijar, garkuwar 'yan Nijar, wanda zaɓin Allah ne, General Darme Abdurrahman Tchiani. Danka 'yan uwana, abin da ya kamata mu yi shine ko da yaushe mu yi ta addu'o'i da samun galaba da muke ta samu. Ku diba kullum ƙasar Nijar sai ka ishe sabon abu ya wakana, kuma wannan sabon abu alheri ne ga ɗan Nijar. Wannan shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani, wallahi muna alfahari da shi. Kuma duk wanda kuka ga ya hito yana soke burutsu da cewa wani kaza wani kaza, to ku sani da waɗannan deja karnan 'yan siyasa ne. Ba mu da siyasa a Nijar a yanzu. To su waɗannan tsohin 'yan siyasa su suke da waɗannan karnan haushi, suna zauwa suna haushi. Mun ga waɗansu hito suna ta haushi, Amerika za ta komo cikin ƙasar Nijar, za a komo ƙasar Nijar ta kawo sojojinta, an kore ƙasar Shin, ƙasar Faransa ne za ta zakkuwa ta kawo ma'aikatanta a yi kaza. To waɗannan duka karnan 'yan siyasa ne, karnan tsohin 'yan siyasa ne. Kuma waɗannan mutane fatan mu Allah ya shirye su in ma shirya ne. Idan ba ma shirya ne ba, to sherin da suke ta faɗi ko da yaushe, Allah ya gama su su kaɗai, ba tare da ahalinsu ba, ba tare da uwayensu ba, ba tare da wasu mutane, a su kaɗai wannan abu ya same su kaɗai. Saboda duk mutumin da kake wanke ma ƙwaƙwalwa ko da yaushe, kake faɗa mai gaskiya, kaga kayi shekaru kana faɗa mai gaskiya bai san gaskiya ba, to fatar da za kai mai sherin shi ya bi shi. Mu Nijar Allah ya haɗa kawunan mu, malumman mu na Nijar masu addu'o'i ko da yaushe domin ƙasar mu ta Nijar ta ci gaba. Allah subhanahu wataala, Allah ya tsare ku, Allah ya tsare FDS kin mu, Allah ya haɗa kawunan mu 'yan Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina mun fata alkhairi.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.